Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana na wannan majamu'a mai tarin albarka. To kamar kullum kuna tare da almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Da insha Allahu rabbi zan yi bayani akan wasu manya-manyan sirruka na Ayatul Kursiyu a takaicen takaitawa bi iznillahi ta'ala. Insha Allahu rabbi, da izinin Allah. Sirri na farko da za mu yi magana da shi, da za a yi bayanin shi na Ayatul Kursiyu, aka ce idan an tsare wani a gidan yari, an kama wani a gidan yari, yana tsare a gidan yari, ko yana hannun kidnappers, ko yana hannun dai miyagun mutane, to idan ana buƙatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙwato wannan mutumin da gaggawa, to da farko za a karanta Ayatul Kursiyu ne kafa 1001. An fahimta? Kafa 1000 da ƙwara ɗaya. To da izinin Allah in har an karanta wannan adadin, to insha Allahu rabbi ko a kurkuku yake, ko yana hannun 'yan sanda ko sojoji ko hannun kidnappers, da izinin Allah, Allah zai kwato shi ya dawo gida cikin ƙoshin lafiya in Allah yarda. Wannan sirri ne mujarrabi na Ayatul Kursiyu, kuma wannan sirrin ya zo shi ne daga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Mai neman ƙarin bayani yana iya duba littafin Kazanatul Asrar, shafi na 191, zai ga wannan sirrin insha Allahu rabbi. Sai kuma sirri na gaba ga wadda yake fama da wata cuta an rasa gane maganinta. Duk cutar da take damunka, in dai rashin lafiya ne, to mutum ya ɗauki Ayatul Kursiyu kullum da safe. Mutum zai karanta Ayatul Kursiyu kafa 101, kafa 101. Kullum mutum zai karanta kafa 101 tsawon kwana 3 a jere. To da izinin Allah duk rashin lafiyan da yake damunka, in ma an san cutan ko ba san cutan ba, da izinin Allah za ta kwaranye in Allah ya yarda, da izinin Allah. Ga kuma wadda yake fama da ciwon kayi, mutum zai riƙe kayinsa sai ya karanta Ayatul Kursiyu kafa 7, sai ya tofa, sai ya janye, sai ya yarfe. To insha Allahu rabbi wannan ma za a samu waraka na wannan ciwon kayin da ake fama da shi da izinin Allah. Sannan kuma ga waɗanda suke yin husuma, misali mutane biyu ne suna gaba, ana son su zauna lafiya, ko mata da miji ne babu jituwa tsakaninsu, ko ɗan uwa da ɗan uwa babu jituwa tsakaninsu, to ana samun ƙasa, turabu min ɗariƙil masjidil juma'a. Ana samun ƙasa na hanyar masallacin juma'a, hanyar da ake zuwa masallacin juma'a. To ƙasan wannan hanya ɗin, to ita shi wannan ƙasan za a nemo, an fahimta? Idan aka nemi wannan ƙasan sai a tofa masa Ayatul Kursiyu mata ya sara gwargwadon abun da ya samu. Idan aka tofa, to waɗannan mutane biyu da suke wannan hujumi ɗin sai a watsa musu wannan ƙasan, wato sai a jefe su da wannan ƙasan, ƙuran ya kasance ya taɓa kowaye, an watsa musu. To in Allah da islahi zaman lafiya zai wanzu tsakanin su. In sun kasance suna yin gaba da juna ne ma, to za su samu zaman lafiya tsakanin su insha Allahu rabbi. In ma aurata ne, in ma abokai ne, in ma dai abokan mutunci ne, to da izinin Allah za a samu wanzuwan zaman lafiya tsakanin su insha Allah. Sannan kuma ga wanda yake da wata buƙata a gurin Allah, yana son Allah subhanahu wata'ala ya biya masa wannan buƙata din. Kana da buƙata ne a gurin Allah, kana son Allah ya biya ma ita cikin gaggawa. To idan rana ta zo faɗuwa, dab da faduwar rana, mutum zai karanta Ayatul Kursiyu kafa 41. Insha Allahu rabbi in dai har ka karanta wannan Ayatul Kursiyu ka roki Allah bukatanka, to da izinin Allah bukatan za ta biya. In kai sau ɗaya ma ya wadatar, sai dai in kana da matsalan ijaba, to wannan kuma dole ne sai ka nemi magani a magance maka wannan matsalan ijaba ɗin. Wannan kuma rashin samun ijaba abubuwa da yawa ne yake kawo shi. Na ɗaya akwai matsala na rufewan taurari, akwai in mutum akwai sihiri a jikinsa ko akwai iskokai a jikinka, to wannan ba iya ijaba kaɗai ba, kasuwancin kama yana iya lalacewa, rayuwarka kanta ma sai ya dawo hajaran majaran, komai kasa a gaba babu ci gaba babu nasara. To wannan dole in mutum yana buƙatan a masa bincike a kai, to kana iya mana magana ta lamban wayan mu 090 31 61 42 01. In ya so sai ka mana magana ta WhatsApp ko kira, sai ka faɗi duk abun da ke damunka, sai ma bayani a maka binciken abun da ya dace da kai da hanyoyin da ya kamata ka ɗoru a matsayinka na mai suna wane don ganin yalwan arziki da dai buɗi da samun rufin asiri. An fahimta? Insha Allahu rabbi wannan kenan. Saboda da yawan mutane ana fama da wannan matsaloli na ijaba din, kuma duk mutumin da ya kasance gaskiya bai da ijaba, to dole ne rayuwarsa akwai ƙalubale, don ko aiki aka masa wani ba lalle ne ga biyan bukatan nan take ba, saboda akwai matsalan iskokai a jikin mutum. Sannan sai sirri na gaba Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa duk mutumin da aka damƙi ƙasa, an fahimta ai, aka damƙi ƙasa a hannu, sai aka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 7, sai aka watsa wannan ƙasan akan kabarin wani kabarin mamaci, to wannan mamacin da yake kwance a ciki, Allah zai ɗauke masa hisabi, za a yafe masa hisabi, zai samu rahamar Ubangiji, in ji Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan shi ma sirri ne mai girman gaske. Kaga ga duk wanda aka musu rashi, to kana iya idan an bunne an gama, to in kowa ya watse shikenan, sai ka damƙi ƙasa ka karanta Ayatul Kursi kafa 7, sai ka watsa akan kabarin mamacinku domin nema masa gafara a gurin Ubangiji ta yadda za a ɗage masa hisabi. Saboda duk mutumin da za a yi wa hisabi, to fa abun a taya shi da addu'a ne. Dan in aka ce za a binciki mutum, to wallahi fa sai dai kawai Allah ya samu aljanna domin rahamarsa, amma in don ayyukanmu ne, dole za a yi ta kama mu da kurakurai. To wannan mu taimaka mu na yi wa 'yan uwanmu na jini da 'yan uwanmu na addini da abokanmu da 'yan uwanmu, in dai da daman hakan. Yawwa, kana iya yin sa a sirrance ba tare da kowa ya sani ba. Kana iya bari sai an binne mamaci an watse, shikenan kai sai ka tsaya a gurin ka damƙa, sai ka karanta, sai ka watsa. Wani bai san ma me kai ba, amma kai dai ka nema masa gafara. In kuma wanda za ka yi a gaban su za su iya fahimtan ka, to shikenan sai ka ɗabbaka, saboda wani ba lalle ne fahimci abun da kai ba. Insha Allah, to Allah ya taimake mu ya datar da mu. Sannan kuma sirri na gaba shine Ayatul Kursiyu domin samun soyayya. Idan kana son wani mutum ya soka, ko wani saurayi ya soki, ko mijinki ya soki, ko matarka ta soka, so shadidan, irin ashik ɗin nan, makafon so, to ana samun abun da ake ci ko abun sha. Misali, za ka yi samun aful ko wani abu lazis, wani abu mai zaƙi ko mai daɗi haka, ko na sha ko na ci, sai a karanta a tofa Ayatul Kursi kafa 41, sai a baiwa shi wanda ake son ya so mutumin. Wato in budurwa ce, sai ka bata ta sha wannan. To in Allah da za ta kasance ashika a gare ka, za ta wanzu cikin soyayyar ka, za ta ma makauniyan so. In miji ne ma zai so matarsa, in mace ce ma za ta so mijinta. Wannan kamar mallaka ne, kamar dai jefa soyayya ne a cikin zuciyar wani. Insha Allahu rabbi, wannan sirrin haka ake ɗabbaka shi na Ayatul Kursi. Assalamu alaikum warahmatullah. To insha Allah sirri na gaba shine ga matafiyi, ko kuma ko in za ka yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, ko ma dai daga ina ne, ko a cikin gari ɗaya ne za ka je wani guri zuwa wani guri, ko tafiyar rana ko na dare, kuma kana jin tsoron wani abu da zai cutar da kai a wannan hanyar. To manzo Allah yake cewa idan mutum yana son ya isa lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya, to shine mutum da zaran zai fita, ko kuma za ka fita a gida, ko bayan ka fito ƙofar gida, to mutum ya karanta Ayatul Kursiyu kafa 7 da niyan inda za ka je Allah kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. To da izinin Allah za ka isa lafiya, za kuma ka dawo lafiya insha Allahu rabbi, ba tare da wani matsala ba wannan kan in Allah da mutulakan Allah ce maka. Sai kuma sirri na gaba ga wadda ƙishirwa ta dame shi. Idan mutum misali yana jeji, sai ƙishirwa ta kama mutum, kuma babu gida, ba gida a kusa, gaban jeji baya jeji kenan, ƙishirwa ta kama mutum lazim, kuma gaskiya mutum yana buƙatuwa zuwa ga wannan ruwan. To abun da za a yi shine mutum zai karanta Ayatul Kursi kafa 61, in ji manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi. To da izinin Allah, Allah zai ɗauke masa wannan ƙishirwan, Allah zai shayar da kai ruwa. Nan take zaka ji ƙishirwan da kake ji duka ya ɗage da izinin Allah. Wannan sirrin mutulakan sirri ne kuma mujarrabi. Dukkan waɗannan sirruka da na yi bayani sirruka ne mujarrabai, wanda duk wanda yake buƙatan ƙarin bayanin su zai iya duba littafin Kazanatul Asrar kamar yadda na faɗa muku. A fahimta, akwai Kazinatul Asrar, akwai Kazana. To Kazanatul Asrar nake faɗi. Littafi ne wanda na manzon tsira na Alul Baiti alaihi musallam. Insha Allah, ga wadda kuma in yayi sirri bai samun biyan buƙata kamar yadda na faɗa, to wannan in mutum yana son a masa bincike kan rayuwar shi, ko kuma wata matsala tana damun mutum, to mutum yana iya yi mana magana mu masa bincike a ga abubuwan da suke faruwa da mutum da kuma hanyoyin da ya kamata a bi don a magance su da komai da komai na mutum na rayuwa. Saboda shi ɗan adam kaman agogo yake, ko lafiyanka ƙalau, in baka hau kan abubuwan da ya dace da kai ba, to ba za ka samu tafiyan al'amuranka daidai wa daida ba.
Za ka ga wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, amma kasuwancinsa he a hankali. Wani direba ne haka, wani ma'aikacin gwamnati ne, wani mai neman mai aikin ƙarfi ne, wani ma'aikacin gwamnati da sauransu. To dole ne mutum ya san me ya dace da shi, ina ya kamata yi, ya lafiyan jikinsa, wani sunan Allah ya dace da kai, yaushe ne ranar sa'anka, wani addu'a ya kamata, wani nau'in sadaka ya kamata kana yi daidai gurgudu. To za ka iya sai mu ma bayani, ka ba da abun sadaka, a bincika ma duk abun da ya dace da kai. In matsala ne a jikinka, a faɗa ma ga abun da yake damunka. In neman magani ne, ka nema. In a gurin mu za ka nema kalas, in a wani guri za ka nema, duka dai fatan mu Allah ya sa a samu muwafaka. An fahimta? Sannan kuma ga wadda muke yi wa roƙon Allah, suke bayarwa a sai abubuwan sadaka a musu roƙon Allah, to har yau muna ƙara faɗin cewa duk wadda zai ba mu a masa roƙon Allah ko ya bayar, in mutum ya ga buƙatarsa ta biya, to ya gode ma Allah, saboda Allah shine mai yi, ba dabaran mu ba, ba hikiman mu ba. Wadda kuma ya ga ya roƙi Allah, an roƙa masa Allah, ya ga buƙatan ta yi jinkiri, to wannan ma ya ji ba daga gare mu ba ne, duka Allah shine mai yi. Amma dai mu kyautata ma Allah zato daga mu har kai, in mun yi mu ma mun gama, ba dabaran mu ne ko ƙarfin mu yake sawa ba. An fahimta? To insha Allah, Allah taimake mu ya sa mu dace. Daga almajirin ku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.